Almajirai wurin wannan zama na yi ma ƙasa addu'a. Dama da aka yi amfani da ita domin ƙara gabatar da addu'a ga wannan ƙasa tamu ta Nijar da kuma ƙasashen AES, don Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da sabon arziki. A lokacin da ya ɗauki magana, shugaban gunduma na Taskar, Kapitan Isiyaka Daɗe, ya kai godiya da ba da ƙarfin.
Haka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labarin namu na sashen Hausa na yau Talata 21 ga watan Oktoba shekara ta 2025. A yau ne Projet Haske da Bankin Duniya ke zuba musu kuɗaɗen ayyukan da suke zartarwa na samar da wutar lantarki ya ba da wasu kayayyakin aiki na ƙara ƙarfafa ƙarfin wutar lantarki a birnin Yamai da kewaye. Ministan makamashi Farfesa Hauwa Amadu ce ta jagoranci bikin karɓar kayayyaki da kamfanin wutar lantarki Nigelec ta shirya. A jawabin da ta yi na buɗe taron, minista ta yi godiya da jinjina ga Projet Haske da kuma gwamnati bisa ƙoƙarin da take na samar ma al'umma wutar lantarki wadatatta. A ƙarshen bikin, mahalarta taron sun ziyarci wurin da aka girka waɗannan sabbin kayayyakin a nan Nigelec ta Francophonie. Daga nashi waje, shugaban kwamitin kula da wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma sulhu tsakanin 'yan ƙasa na Majalisar Tuntuɓar Juna CCR, Alhaji Bashir Haruna Hambali, ya yi ziyarce-ziyarce a ofisoshi da kuma hukumomi da ke kula da wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa na nan birnin Yamai. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Balkisa Mamani Isaka ta haɗa.
Shugaban haɗin shawarwarin zaman lahiya da tsaro na CCR ya fara ziyararsa a babbar hukumar ƙarfafa zaman lahiya a Shasifi, inda ya sami tarbe na musamman daga wajen ɓangaren hukumar a Shasifi, General de Brigade Didili Amadu. Biyo bayan taron tattaunawa tsakanin ɓangarorin biyu, sun tattauna ne akan haɓakar da ingantacciyar hanya ta aiki da kuma magance matsalolin tsaro wanda ya daidai da gurukan shugabannin ƙasar Nijar. Mai girma Bashir Haruna Ambali ya yi murna matuƙa da kuma ƙarfafa ma ita wannan hukumar a Shasifi da ayyukan da take yi tsawon shekaru wajen ganin ta samar da zaman lahiya da tsaro a Nijar, musamman a yankin Difa. Shugaban haɗin shawarwarin zaman lahiya da tsaro da tawagarsa sun ci gaba da ziyara a cibiyar ƙasa ta dubaru da tsaro, inda babban daraktar cibiyar, Colonel Major Muhammadu Bako, ya tarbi ita wannan tawagar. A nan ma sun tattauna ne akan nasarori dangane da batun tsaro ƙasashen AES da kuma fatan alheri da karfafawa. Wannan taro ya nuna cewa alkawalin da shugabannin haɗin kan zaman lahiya, tsaro, sulhu ya tabbata kuma zai ci gaba da tabbatawa.
Sai misa a jihar Agadez, inda a yau ne gwamnan jihar General de Division Ibrahim Isa ya kira taron manema labarai domin ya raskwana ayyukan da aka gabatar wajen sallar lasar gishiri cewa da kirsale da ta gudana daga ranar 4 zuwa ranar 6 ga wannan watan da muke ciki a garin Ingal. Abokan aikinmu Abubakar Idi da Bashir Haruna sun aiko mana da wannan rahoton daga Agadez.
Sallar lasar gishiri ko kirsale sallah ce da ke hada dubban makiyaya da suke hutawa daga wurare daban-daban domin sada zumunci a tsakaninsu. Taken sallar ta bana karo na 58 shine ƙarfafa dangantaka a tsakanin manoma da makiyaya, wanda shine ginshikin ci gaba da zaman lahiya mai ɗorewa. Ta gudana ne kuma a garin Ingal daga ranar 4 zuwa 6 ga wannan wata da muke ciki, a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma ministan noma da kiwo Muhammad Elhaji Usman. Dangance da haka ne kuma gwamnan jihar Agadez General de Division Ibra Bulama Isa ya kira taron manema labarai a yau da sahe domin ya raskwana irin ayyukan da aka gudanar.
Sabgogin da aka yi sun shahi wajen kashi 76, kama yadda ake salloli, sallar ta yi yadda ya kamata. Ana cewa ke wagga sallah tabarakallah, alhamdulillah, ta yi. Bisa ga abin da ya shahi masu karɓar baki, mutane da aka musu tambayoyi wajen kashi 80 sun ce ke wannan sallar to, amma duk da wannan dai an yaba. Abin da ya shahi kuma ɗakunan karɓar baki, mutum wajen kashi 70 da aka tambaya, to wajen kashi 15 sun ce sallah ta yi ƙwarai, kashi 28 sun ba da tabbacin haka nan su ma sun yaba sallar, sai kuma kashi 15 cikin mutanen da suka je suka ce wannan sallar bata musu ba. Bisa komisiyon wadda ta shahi sabga ta waƙoƙi da guje-gujen raƙuma, mutane kashi 108 sun tabbata ke wannan sabga ta yi. Akwai kashi 55 suka ce wannan sallar sun yaba ta yadda ya kamata. Kashi 32 sun ce tabbata wannan sallar sun yaba da ita, ta gamshe su, abin ya yi kyau. Abin da ya shahi tsaro, cikin mutanen da suka je kashi 102 sun yaba, sun tabbata ke an kai jami'an tsaro yadda ya kamata.
Kuma sun yi aiki na ƙwarai. Wajen kuma fantaziya, an yi gudun raƙuma, an yi na dawaki, an yi na ƙananan raƙuma da na manya. Wajen kwamishin wadda ta shahi transport, kai mutane, wannan kwamishin kin ta kumshi motoci guda 66 da na gwamnati da aka ɗauka da kingin waɗanda yake an are su. Wajen kuma gidaje da aka ɗauka, mutane sun kawo yabo bisa ga inda aka kai su. Wajen likita an yi ƙoƙari, an yi tama mutane magunguna. Don ka wannan kirsale sai a ce wajen mutum, wajen consultation, binciken da aka yi na mutane wajen 900 ne. Wajen idanu an samu binciken wajen mutum 400, an yi musu tsaga ta ido wajen mutum 68. An yi bincike kuma wanda ya kamata mutane su tabbata an kula da su. An kula da matan da suka zo masu juna biyu, masu kuma ciwon diabetes, ciwon sukari, su ma an duba su yadda ya kamata. Wajen busashe, duk babban busashe da suka zo kuma wayanda aka ma allurai, in aka tara duka abin da aka ma allura 219,384, duka busashe an gama da ƙanana da manya. Wajen kuma takardu na aihuwa, mutum 2,115 aka ma takardun aihuwa. An ma mutanen Agadas mutum 602, mutanen Ingal 1,092, Adarbi Sanat 195, Tchirozérine 226. Banda wannan kuma polis ɗin Ingal sun kula da mutum 815 waɗanda aka makardante. Wasu sun zo daga ko'ina ne, ba na Ingal ne ba kurum. To amma duk da wannan ƙoƙarin da aka yi, mutane sun yi bayanin wasu ba su gamsu ba, akwai wasu abubuwan da ya kamata a daidaita. Shine aka ce na farko, fiddo kuɗi da ya kamata na aikin nan tun da wuri. Na biyu kuma, a daidaita kalandiriye, lokacin da ya kamata a yi ta kirsalen nan. Na uku, akwai kuma suka ce wajen security ya kamata a ƙara ma jami'an tsaro. Kuma sun ce wajen 'yan radio ya kamata su ma a ƙara su, su zan kisan civilizan mutane cikin halissa Hausa, Zabarmanci, Ingalci da duka dai harsun da ya kamata wanda ake shi Nijar. Suka ce kuma ya kamata mutane wanda ke kula da baki a ƙara su, ba su isa ba. Amma duk da wannan, gwamnan jiha ya ce an yaba da ƙoƙarin da jama'a suka yi bisa ga a samu nasara ga wannan taro. Kuma sun yi godiya, sun ce Allah ya saka mutane duk waɗanda suka je suka kawo hannunsu cikin wannan aiki.
A dalilin haka ne gwamnan jihar Agadez ya karrama wasu daga cikin waɗanda suka taka rawar a zo a gani tare da basu lambar yabo, ya kuma jinjina ma dukkan waɗanda suka kama wajen ganin an yi ita wannan sallah cikin aminci da walwala. Daga ƙarshe kuma wasu daga cikin 'yan ƙasa sun ba da nasu tallafi a cikin gidauniyar nan ta asusun ceton ƙasa.
A wani fannin kuma, domin karɓa kiran magabatan ƙasar nan na a riƙa ma ƙasa addu'a, al'umma garin Tasker su ma sun fito domin yin wannan karatu na Alkur'ani mai girma tare da yin addu'o'i na Allah ya tabbatar ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ga dai rahoton da Hajiya Atu Mamadu ta shirya a kai.
Don amsa kira da magabatan ƙasa suka yi, al'ummar Tijira da ke cikin departama na Taskar a ƙarƙashin jagorancin sarkin Abzinawa na Tijira, Ahmadu Ɗanɗa, suka shirya sabka ta Alkur'ani mai girma tare da alkunutu. Ta haka ne sarkin Abzinawa na Tijira ya gayyaci magabata na bariki da na gargajiya, limamai da almajirai wurin wannan zama na yi ma ƙasa addu'a. Dama da aka yi amfani da ita domin ƙara gabatar da addu'a ga wannan ƙasa tamu ta Nijar da kuma ƙasashen AES, don Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana kwanciyar hankali da sabon arziki. A lokacin da ya ɗauki magana, shugaban gunduma na Taskar, Kapitan Isiyaka Daɗe, ya kai godiya da ba da ƙarfin gwiwa da sunan magabatan ƙasa zuwa ga mahalarta wannan zama. Daga bisani wakilan al'umma Adam Mawi da magatakarda na gundumar Taskar, Bubakar Mamadu Yaro, da sarkin Abzinawa na Tijira da sauran sarakai, kana da wakiltaccen hukuma na Taskar, Mumuni Ulteni, sun bayyana mahimmancin wannan haɗuwa.
Muna ma kowa godiya da zuwa da wannan karatu. Monsieur le Préfet, karatu dai yanzu an yi karatun Kur'ani sau biyar. Za a ci gaba da addu'o'i. Muna ma kowa godiya. Za mu ci gaba da addu'o'i don kasanmu ya zamna lafiya. Zamna lafiya. Allah kara shugabanninmu, kuma Allah kara kasanmu gaba ɗaya da kasan Mali da Burkina. Insha Allah karatun ba wannan dai za a kullu yomi an ce ba dan an yi taro an yi an kare, a'a, so a ce ga kowa in ka yi sallah ko a gida ko a masallaci, ka ci gaba da addu'a, ka sa ma kasan addu'a. Kun gani wannan tahiyyar da muka tahiyyar nemo incin kasanmu da mun ka sa a gaba.
A ƙarshe magabatan da al'umma sun ɗauki alƙawalin na ci gaba da gudanar da addu'o'i don samun zaman lahiya a ƙasarmu da kuma ƙasashen AES.
Jami'an tsaro FDS na ci gaba da limka ƙoƙarinsu na kare lahiyar al'umma da kadarorinta, inda lokaci zuwa lokaci suke aiko da sakamakon ayyukan da suka yi. To ga sakamakon ayyukan da suka yi na baya-bayan nan tare da Hussein Agali.
Ranar Laraba 15 ga watan Oktoban 2025, an ƙaddamar da wani muhimmin zaman taro a nan babban birni na Yamai, zaman taron koli wanda ya haɗa shugabanni na jami'an tsaro na ƙasashe na gamayyar AES. Zaman taron an yi shi na ƙarƙashin jagorancin General de Division Omar Diarra, wanda shine hafsan hafsan sojoji na ƙasar Mali, bugu da ƙari shine shugaba na riko na kwamitin da ya haɗa shugabannin jami'an tsaro na ƙasashe na gamayyar AES. Makasudin wannan zaman taro shine tattaunawa akan nasarorin da runduna ta gamayyar ƙasashen AES suka samu a filin daga, da kuma tattaunawa akan irin tsare-tsaren da ake nan ana yi domin tabbatar da gurin da suka sa a gabansu. Wannan dai zaman taron ya samu halarcin General de Brigade Musa Jallo, wanda shine hafsan hafsan sojoji na